Yadda za ku nemi tallafin bashi wanda babu kuɗin ruwa a cikinsa. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel na mai albarka, Hikima TV. Idan wannan ne zuwanka na farko baka yi subscribe ba, muna roƙon ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka riga da ka yi subscribe, to ka yi mana like akan wannan bidiyo, mun gode. Kamar da yadda muka saba kawo muku tsarurruka na samun tallafi da kuma karɓan bashi da kuma cike-cike na wani abubuwa da suke bayyana. To a yau ga mu tafe da wani sabon tallafi na bashi wanda babu kuɗin ruwa a cikinsa. Idan aka ce tallafin da babu kuɗin ruwa a cikinsa, shine kamar idan ka karɓi kuɗi, to adadin abin da ka karɓa, idan lokacin biya yayi, to haka za ka biya ba tare da ka ɗora wani kuɗin ruwa a kai ba. Wanda kamar yadda kuka sani a baya, duk tallafin da muka kawo muku, in dai da kuɗin ruwa a ciki, to za mu ce muku eh, akwai kuɗin ruwa. To a wannan karan gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta fitar da wani sabon tallafi wanda shi ko babu kuɗin ruwa a cikinsa. Gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta hannun ƙaramin bankin harkokin kasuwanci, wato NIRSAL, ƙarƙashin babban bankin ƙasa na CBN, za ta sake raba 'yan Najeriya tallafin bashi wanda babu kuɗin ruwa a cikinsa. Sharaɗi ga duk masu kamfanonin da za su nemi wannan bashi, to dole ya kasance suna da takardun kasuwanci, wato takardun shaidar kasuwancinsu, da kuma bayanai akan yadda annobar COVID-19, wato coronavirus, ta shafi harkokin kasuwancin nasu. Sannan kuma masu kasuwanci na kai, wato waɗanda ba su yi rijistan kamfani ba haka na gida kenan, irin namu kasuwanci a ƙananan kasuwanci wanda ba su da rijista na shaidar kasuwanci, su kuma za su iya nema ba tare da wannan sharuɗan ba, wato sharuɗan takardu. Idan aka ce takardun, ya haɗa da irin su CAC, su tax da sauransu. Amma idan kuma tallafa a bashin da kake yi, a sana'an da kake yi, ba ka yi wannan rijistan ba, ko kuma ƙananan kasuwanci haka na gida, to ba ka buƙatar wannan takardun. Saboda haka kun ga masu kamfani za su iya cikewa, marasa kamfani ma za su iya cikewa. Adadin kuɗin da mai kamfani zai iya samu na rancen shine ₦2,200,000, yayin da kuma masu ƙananan kasuwanci, wato kasuwanci na gida, su kuma za su samu ₦1 miliyan zuwa abin da ya yi ƙasa. Saboda haka idan ka shirya cin wannan bashi ko kuma kana buƙatar samun wannan bashi, to kai tsaye akwai link a description wanda zan ajiye link ɗin, wanda idan kun shiga link a nan ne zai buɗe sai a cike. Saboda haka yanzu za mu je mu shiga domin ku ga yadda ake cikewa. Sai dai kafin zuwa link ɗin a je a buɗe, akwai abin da nake so ku fahimta, shine shi wannan link ɗin, kamar yadda kuka sani, link ne da ake cike tallafi na NIRSAL wanda aka yi a baya. To sanin kanku ne wannan shafi yana iya ba da matsala. Idan ka buɗe shi a browser na Chrome, sai ka ga bai buɗe ba, yana ta baka matsala. To idan ba ku manta ba, a baya na yi wani darasi wanda za ku yi amfani da wata browser wanda za ku buɗe irin waɗannan shafukan wanda ba sa buɗe a cikin sauƙi. Saboda haka yanzu za mu je kai tsaye, link ɗin guda biyu zan ajiye. Link na farko shine link ɗin da za ka nemi tallafin, wanda yawanci kun riga da kun san shi. Link na biyu shine na browser da za ku yi downloading ɗinta, wanda ita ce za ta ba ku daman buɗe shafin domin ku je ku cike. Amma idan ba ku yi amfani da wannan browser ba, to sauran browser ba na tunanin za ta muku yanda kuke so. Sai dai kuma idan kana amfani da kwamfuta ne, to za ka iya shiga kai tsaye ya buɗe ma ba tare da wani matsala ba. Amma muddin da waya kake amfani, to ka yi amfani da wannan browser wanda zan ajiye muku link ɗinta a description, wanda sai kun yi download ɗinta, kun yi install ɗinta, sannan sai ku buɗe, sai kuma ku sake shigowa YouTube ɗin, ku rubuta, ku shiga, ku shigo wannan darasin, ku shiga link ɗin, sai ya kai ku, sai ku je ku buɗe. Ko kuma idan kun riƙe sunan shafin, wato nfmfb.com.ng, sai ku rubuta, sai ya buɗe muku shafin. Idan ya buɗe, sai ku shiga lafiya lau, za ku buɗe, za ku je ku cike komai. Amma muddin ba wannan browser ba ce, to gaskiya a waya bana tunanin akwai wayannan browser da muke amfani da su kamar Chrome da su Firefox da su Opera ba su iya buɗe shafin nan ba, sakamakon shafin yana ta bada matsala. Saboda haka sai ku yi amfani da shi wannan link da zan ajiye na biyu, wanda za ku yi downloading na wannan browser. Idan kuma kana ganin kamar ba za ka samu dama ko kuma ka yi yaƙi, to kai tsaye ka je kwamfuta wajen masu cafe sai a cike ma. Idan kuma za ka yi da kanka, to ina mai ba da shawarar ka yi amfani da wannan browser. Saboda haka link guda biyu zan ajiye. Na farko link na NIRSAL, ai na shafin NIRSAL wanda a nemi tallafin. Na biyu shine link ɗin da aka yi downloading na browser. Saboda haka kai tsaye yanzu bari mu danna link na biyu.
Yawwa, da kun danna link na biyu, to za ku ga browser ta fito kamar zai kawo ku wannan shafi kamar haka. Ga ta nan, Puffin browser now download, sai ku danna kai kamar haka. Da kun danna kai tsaye za ta kai ku inda za ku yi downloading ɗin ita wannan browser. To sai ku yi downloading ɗinta kamar yadda kuke gani, gashi nan, sai ku yi downloading ɗinta. Bayan kun yi downloading, kun installing, sannan sai ku buɗe ta. Wannan browser na gaya muku ita ce za ta ba ku damar shiga irin ire-iren waɗannan shafukan. Saboda haka da ya buɗe kai tsaye, in ta buɗe browser, sai ku zo ku rubuta, sai ku zo ku shigo wannan link ɗin da na ba da, wanda na ce shine na cike wannan tallafin. Kun ga kenan za ku yi copy ɗinsa kai tsaye, ku zo ku yi pasting ɗinsa a nan. Saboda haka link ɗin yanzu za mu rubuta shi a nan. Idan kuma ta can kuka shiga kai tsaye, kun shiga wannan browser, sai kuma ku shiga description, sai ku shiga link na farkon kenan, sai ya kawo ku, sai ku. Yauwa, kai tsaye ga yanda za ku rubuta link ɗin. In ma ta can kuka shige shi, to wannan ne, in ta nan ma kuka shige shi ne. Kawai da abin da nake so ku fahimta, ku yi amfani da wannan browser saboda shafin yana ba da matsala. Idan Chrome ne ko wasu browser, bai zalle ya buɗe muku yanda za ku yi komai normal ba, amma wannan browser lafiya lau, ba ta da wani matsala insha Allah. To kai tsaye ku rubuta kamar haka, ko kuma ku duba description. Link na farko shine wannan, link na biyu shine na downloading na browser. To bayan kun yi downloading, sai ku zo ku shiga wannan link ɗin ko ku zo ku rubuta shi kamar haka. To da kun rubuta, sai ku danna alamar nema, wato search. To shafin za ku ga ya buɗe kamar haka. Da ya buɗe kamar haka, zai nuna muku nan inda aka rubuta "I am human, I am a human, I am human" kamar haka, sai ku yi clicking akan nan. Wani kuma zai iya ganin "I am not a robot", to sai ku danna nan wurin kamar haka. Da kun danna, za ta kawo muku abu. Yanzu a nan idan kun duba, ga hoton jirgi a nan. To a nan suna nufin ku zaɓi inda duk wani hoton jirgi yake, sai ku yi tick a kansa. Misali kamar wannan, sai ku yi. Suna so su tabbatar da wai ko mutane ne ko ba mutane ba ne. Sai ku daddanna. Kun ga duk inda hoton jirgi yake sai ku yi, sai kuma ku danna next kamar haka. Idan bai buɗe ba, to sai ku sake, za su sake kawo muku wani, sai ku sake yi. Nan dai da nan za ku lura abin da kuka gani a nan shi za ku zaɓa a wannan wajen kamar haka. Waɗanda suka saba da irin waɗannan browser sun san irin haka. To bayan kun yi haka, to ga shafin nan ya buɗe. Wannan shine shafin da za ku nemi tallafin. Gashi nan inda kuka gani an rubuta "Click here to apply". Gashi nan non interest AGSMEIS. Wannan shi ma tallafi ne na bashi. Saboda haka wannan shi ma tallafi ne na bashi na household kenan, waɗanda suke haka sana'a nasu na gida da sauran sana'a. Saboda haka sai ka samu wanda kake buƙatar cikewa a nan. In wannan ne SME, in household ne, in AGSMEIS ne, to shi ma duk wanda dai kake so sai ka yi. Amma kuma kowanne za ka iya cikewa wanda dai kaga kana da takardunsu ko kuma kana da abubuwan da suke buƙata. Saboda haka ga su nan, kowanne da yake ciki sai ka shiga ka cike. Misali waɗanda in ƙaramin kasuwanci ne da kai, za ka iya cike wannan household ko kuma wannan ko kuma wannan. Duk dai kowanne a cikinsu akwai abubuwan da suke buƙata. Saboda haka yanzu zan fara da na farko. Misali wannan kake so ka cike, to za ka shige shi kamar haka. Amma in son samu ne ka mayar da browser naka desktop domin ya fi saurin buɗewa ko kuma ya buɗe babban waje. To idan ya buɗe, zai nuna muku haka. Za ku ga nan new da kuma returning. To abin da suke nufi a nan shine, amma kafin nan bari mu mayar da browser desktop domin ya buɗe ta inda shafin zai zama babba. Idan za ku mayar da ita desktop, sai ku duba daga saman nan wannan layi layi ɗigo ɗigo ukun, sai ku danna. Idan kun danna nan da aka rubuta request desktop nan kenan, to sai ku ɗan yi, sorry, request desktop, sai ku buɗe shi kamar haka. To da kun buɗe shafin zai zama kamar kun buɗe a kwamfuta ne, sai dai ta sake dawo da ni nan. Saboda haka ba matsala, sai in danna nan kamar haka. Yawwa, yanzu kuma sun ce in zaɓi Yawwa, gashi nan na mayar da ita desktop kamar yadda kuke gani ta buɗe. To za ku ɗan yi zooming ne. Abin da ya sa na mayar da ita desktop saboda ta ɗan buɗe shafin babba. To duk wanda kuka shiga za su nuna muku wannan, akwai new, akwai returning. New abin da suke nufi shine idan kai sabon yin rajista ne, kana so za ka yi nemi tallafin, to za ka shiga new ɗin nan. Shi kuma returning, yayin da kake cikewa, bayan ka yi nisa a cikin kuma sai ka samu matsala ko network ko wani abin, to idan ka dawo returning ɗin nan, za su buƙaci ka sa wani abin, sai su mai da kai can inda kake, sai ka ƙarasa. Saboda haka idan kai new ne, nan za ka fara danna, amma da ka danna za su kawo maka bayanai kamar haka. Akwai reference da suke ba da number, wannan reference number. To wannan reference number sai ka adana ta, saboda idan ka yi nisa a cikin cikewar, lokacin da kake cikewa sai kuma aka samu matsala ko network ya baka matsala ko wani abin, to.
To idan ka dawo za su nemi a wajen return ɗin, za su nemi ka sa wannan reference number. To sai ka sa, da ka sa to za su kai ka can inda ka fara. Saboda haka sai gane, amma wannan shi ne kawai amfanin ta, ba wai tana da wani amfani ba ne wanda a gaba za a nema. So bayan ka yi haka, to ga bayanan nasu nan. Idan ka duba, ga shi nan abubuwan da suke buƙata, ga shi nan loan letter, guarantor form da sauransu. Ga shi nan shi wannan wanda muka shiga, AGSMEIS. Ga shi nan maximum loan ɗin za su ba da shi ne 300,000. Ga shi nan wanda yayin da idan za ka cike da guarantor ne, ga shi nan guarantor form daga 50,000 ne zuwa 149,000 kenan idan ba guarantor kenan. Sannan kuma daga nan suka ce "We will recover this money from your account." Lokacin da zaka biya, to za su ɗau kuɗin ne daga account ɗinka kenan. To wannan kenan a wannan ɓangaren. To idan ka amince da wannan dokokin ko kuma kana so ka shi wannan kake so ka cike, to bayan ka karanta wannan ka fahimci abin da suka rubuta. Idan ma baka fahimta ba, sai ka nemi waɗanda suka san abin su ɗan yi ma bayani sosai, ko kuma kai tsaye ma ka je cafe. So sai ka bayan ka amince dai da wannan abin, to sai ka danna continue. To da ka danna continue a nan, to kun ga nan yayi tick kenan. Sai nan kuma sai ku danna next kamar yadda kuke gani. Da kun danna next a nan, za su buƙaci ku sanya BVN ɗinku, wato BVN number ku. Saboda haka sai ku sanya BVN ɗinku a nan wurin. Da haka za mu sanya BVN yanzu. Yawwa, bayan ka sanya BVN, to sai ka danna nan inda aka rubuta validate BVN, sai ka danna kamar haka. To za ta yi searching, za ta yi searching. Daga nan za ta kawo maka bayananka na BVN, wanda yayin da idan ta kawo maka bayananka na BVN, abubuwan da babu shi sai ka duba ka gyara, abubuwan da yake akwai kuma shi. Yawwa, kun ga kenan da na sa BVN, gashi nan sun kawo mini. Gashi nan ga sunana Ahmad Adamu Male, shekarun haihuwa da sauransu. To sannan idan na ga wannan abubuwan daidai ne, to kawai sai na yi next kamar haka. Da na yi next, to za su kawo ni wani wajen da zan cike sauran abubuwan. Saboda haka sai ku bi hankali kowanne ku cike shi. Yanzu ba so nake zan cike ba, kawai na yi bidiyon ne domin na fahimtar da ku, shi yasa. Saboda haka ba wai cikewa zan yi ba. Don haka zan koma baya domin na shiga sauran shi ma ku ga yadda yake. Saboda haka sai ku zaɓi idan wannan za ka cike, to gashi nan sai ka duba akwai title, akwai confirm email, akwai address, akwai business sector, akwai email, phone number, address, business sector da sauransu. Sai ka yi submitting. To daga nan za su iya ƙara kai ka wani wajen wanda a ƙarshe dai za ka kammala insha Allahu cikin sauƙi. Yawwa, yanzu mun cike, ai mun nuna muku yadda za ku cike non-interest AGSMEIS. Saboda haka yanzu sai non-interest household. Saboda haka sai mu shiga domin ku ga yadda za ku cike shi ba. To shi ma dai kamar yadda na farkon yake, shi ma haka yake. Akwai new, akwai returning, wanda na yi muku bayanin new da kuma returning ɗin a farko. Saboda haka shi ma idan new ɗin ne, to sai ka shiga new ɗin. Da ka danna nan, shi ma za su baka reference number, wanda reference number ɗin na riga da na gaya muku nambobi ne wanda idan baka yi abu daidai ba ko kana ka yi wani abun sai kuma network ya baka matsala ko ka dawo ko wani abun, to kai tsaye idan ka dawo ka yi amfani da wannan ta hanyar returning domin ka koma can inda ka tsaya. Saboda haka yanzu shi wannan ga bayanansa. Idan kun duba nan, shi ma gashi nan za ku gani. Shi kuma wannan kun ga za su ba da ₦500,000 ne abin da za su iya badawa kenan. Saboda haka baya da haka sai ku duba nan ku ga irin abubuwan da suke buƙata wajen cike shi wannan. Ba kowanne sai na tsaya na yi bayanai dalla-dalla ba, ko kuma na yi bayani ya yi tsayi, saboda abubuwan zai iya yin bidiyon zai iya yin tsayi. Saboda haka shi ma dai gashi nan, idan kun amince da buƙatar su da abin da suka buƙata, kun karanta sharuɗan su, to sai ku danna continue. Wanda yayin da kuka danna continue, to a nan take za su kai ku inda za ku sanya BVN. Daga nan kuma sai su kai ku inda za ku cike sauran abubuwan. Saboda haka kun ga wannan mai 500,000 ɗin, shi ba wani abubuwa yake buƙata da yawa ba, kamar irin su CAC, wani bayanan kamfani da sauransu, to za ku iya cike wannan. Saboda haka sai SME, shi wannan shi ma bari mu shiga mu ga abin da yake cikinsa. To kamar dai yadda kuka ga wannan, shi ma na farkon haka ne, sai ku danna domin su nuna muku sharuɗansu. Yawwa, kun ga idan kun danna return, ga abubuwan da suke buƙata, ku sa BVN da kuma sunan ku da kuma reference number. Idan kun yi mantuwa ko kuma za kuna da wani gyara kenan wanda za ku zo ku gyara. Yawwa, to shi ma gashi nan kamar yadda kuke gani. Idan kun duba ga abin da suke buƙata nan, to kun ga wannan ke ga shi ne babban, saboda ga shi abin da suka ce su ba da 500,000, ai 2,500,000 abin da za su ba da kenan. Shi wannan shine mai kan masu kamfanuwa da wanda suke da takardu na shaidar kamfanin kasuwancin su da kuma wanda suke da Sannan kuma su yi bayani na kan yanda annobar coronavirus ta shafi kasuwancin nasu. To wannan shi ne. Saboda haka idan ka san baka da wannan, to ba sai ka cike ba, ba wannan za ka nema ba, sai ka nemi ko na farko ko na tsakiya, tunda kun ga na farkon nan akwai za su ba da 300,000 ne zuwa 150,000 da wani abu. Na biyu kuma su ba da 500,000. Saboda haka sai ka nemi wanda ya ma. To da fatan an fahimta. To wannan dai shine hanyar da za ku nemi wannan tallafi na bashi marar kuɗin ruwa a ciki. Da fatan an fahimci yadda za a yi. Saboda haka sai a yi ƙoƙari wanda suke da sha'awar cikewa sai su cike. Idan kuma kana ganin akwai abin da ba gane ba ko zai baka wahala, za ka iya neman wanda ya fi ka sani akan abin, ko kuma ka je cafe kai tsaye domin a cike ma cikin sauƙi. Idan kuma ka iya da kanka, to sai ka yi insha Allah. To ƙarshen wannan bidiyo kenan, da fatan an ji daɗin sa, sai a yi share ɗinsa domin wasu amfana. Na gode.